Zai tseratar da fasinjansa ne? Can kwanakin baya mun yi darasi na musamman muka mishi take da ku guji auren sha'awa. Idan an tashi aure, manufa ta farko da ake kallo shine nagartan wadda da a aure. Ba kala ake kallo a yi aure, nagarta ake dubawa. Yana daga hakkin ɗanka a kanka, hakkin ɗanka ne a kanka, dole uwarsa ta zama mutumiyar kirki ce. Yana daga hakkin ɗanki a kanki, dole ubansa ya zama mutumin kirki ne. Kar ki je ki ɗauko wani shashashan anguwa ya zama shine uban 'ya'yanki. Kar ka je ka ɗauko wata daƙiƙiyar anguwa ta zama uwar 'ya'yanka. Haka ne. Yana daga hakkin 'ya'yanka a kanka, uwar da za ta haife su ta zama uwa ce, uwa ce nagartacciya. Yana daga hakkin 'ya'yanki a kanki, uba ya zama mutumin kirki. Nagarta kuma ta farko da ake fara kallo a wajen aure shine addini. Yadda ko a duniya ba a ji daɗi ba, a tsallake in an je lahira. Idan an dawo duniya kuma abin da ake fara kallo kirkinsa da kyawawan ɗabi'unsa. Idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Quality na farko da ake nema a gun mace, addini. Duk daren daɗewa da ku mutu, duk yadda aka yi soyayya, soyayyan za ta zo ƙarshe. Abu na farko da ake kallo a wajen miji shine addininsa. Duk yadda kuka yi soyayya, akwai ran da soyayyar za ta tike ku koma zuwa ga Allah. To ki samu mijin da zai miki jagoranci zuwa ga rahamar Allah. Saboda ka aure ba abin wasa ba ne, abu ne da ake tsayawa a kula, me da a yi, me ya kamata a yi. Nagarta shine abu na farko da ake buƙata. Nagarta ta addini, nagarta a rayuwa. Idan an samu wannan, an samu miji, duk abin da aka rasa ba zai hana a ci nasara ba. Amma idan aka rasa nagartarsa a duniya, aka rasa nagartarsa ta lahira, to babu yadda za a yi a ci nasara da wannan mijin ko a ci nasara da wannan mata. Allah a cikin Alkur'ani yake cewa wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi idni rabbih.
والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه والذي خبث لا يخرج إلا نكدا كذلك نفصل الآيات لقوم يشكرون.
Allah ya ce wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi idni rabbih. Allah ya ce ƙasa nagartacciyar ƙasa, wal baladu tayyibu gona ingantacciyar gona, wal baladu tayyibu gari nagartaccen gari, wal baladu tayyibu mutum nagartaccen mutum, yakhruju nabatuhu bi idni rabbih, ay yakhruju nabatuhu hasanan tayyiban bi idni rabbih. Duk abin da zai tsiro a jikinsa nagartacce yake tsirowa. Wallazi khabusa, amma wadda ya gurbata, la yakhruju illa nakidan, ba abin da zai fito a jikin shi sai gurbatacce. Nagartaccen abu shine nagarta take fita daga jikinsa. Wallazi khabusa la yakhruju illa nakidan kadhalika nusarrifu al-ayati liqaumin yatafakkarun liqaumin yashkurun. Allah ya ce haka nan muke tsara ayoyi daki daki ma waɗanda suke godiya ma Allah. Jama'a mun fahimta? Uwa ake nema, uwa ake nema. Mace in an zo aure ba fashion ake duba ba, uwa ce ita din uwa ce. Za ta iya renon 'ya'yanka, wata za ka iya aihuwan 'ya'ya biyu uku da ita ka kwanta ka mutu ka barta da su. Kar ka mutu ka bar 'ya'yanka a hannun matar da bayan ka mutu za ta je falo ta zauna ta kunna fim ɗin soyayya da kai da ita da 'ya'yanka suna kallo. Yanzu mace ce da ko baka nan za ta aje 'ya'yanta a falo tana karatun alkur'ani suna amsa. In ta tashi qiyamul laili ta tashe su su yi sallah. In za ta yi azumi wadda zai iya ta tashe su su yi, to sai su kai tudun mun tsira. Shi yasa idan ka ga yarinya fitsararriya fitsararriya, ka fita harkanta kawai, ta yi hanyanta kai hanyanta. Ka ga yarinya ba ta da kunya, za ta iya dress wadda take so ta fito cikin anguwa, ka kama hanyanka ta kama hanyanta. Ka kama hanyanka ta kama hanyanta. Allah ya ce wal abdu mu'minu, bawa mu'mini, Khairun min mushrikin, shine mafi alkhairi akan mushriki, walau a'jabakum, ko da mushrikin ya kayatar da ku. Ulaika yad'una ila an-nar. Allah ya ce irin waɗannan mushrikai da muka yi magana a kansu, Allah ya ce suna kira ne zuwa ga wuta. Wallahu yad'u ila aljannati wal maghfirati bi iznihi. Allah kuma na kira ne zuwa ga aljanna. Duk wa'azin da aka mana a Qur'ani, duk wa'azin da ke cikin sunna, kiranka ake zuwa ga aljanna. Wal magfirati bi iznihi, Allah na kira ne zuwa ga gafara da izininsa. Ka zo a gafarta maka domin ka samu makoma nagartacciya a duniya da lahira. Wa yubayyinu ayatihi lin-nasi la'allakum yatazakkarun. Haka Allah ke bayyanar da ayoyinsa daki daki ga mutane.